To zan muku tambaya. Me yake sa gini ƙwari idan an yi shi?
Musa. To, ma gini matuƙar an gina shi ya tsayi ko? Idan har dai an samu shiri na tubalinsa, tubalin ya shiryu, kuma ƙasar da aka gina tubalin da shi ta tsumu, wato an jiƙa ta ta tsumu, ta sha ruwa kuma ta sha kashin awaki ya shanu da kuma ciyawa. Babu abin da yake ƙara masa ƙarfi sai ginshiƙi.
To amma ni yaya anan ina ganin ai in dai na fahimci tambayar da Umma take yi. Ai babu abin da yake saka gini yayi ƙarfi in banda yaɓe. Yayin da aka ce an gama gini, gini ya tsaya, aka bi shi aka yaɓe shi, to ai ƙarfi ya tabbata.
Gaskiya.
To abin da nake so kai ka zama ginshikin, kai kuma ka zama yaɓa.
To.
To.
Saboda ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku.
Haka.
Shikenan.
To ni a nan Umma na fahimci kenan a bayanin da kike yi. Wannan ya nuna kenan duk wanda ya ce zai taɓa yaya Rabiu, zan ƙoƙari in ga na farfasa min baki na maganinsa. Allah ku yaya to.
Kai ba ka rabo da fasa baki. Har yanzu dai ba za ka girma ba tun kana yaro ba. Kai dai ka fasa baki. Ai komai haƙuri ake.
Gaskiya ne.
Haƙuri kuma shine gishirin zaman duniya. Amma ba komai aka yi a ce a fasa baki ba.
Kuma mutum kana girma, kana ƙara tunanin kai faɗa, to in ka tsufa kuma fa sai a dawo a ce za a rara ma.
To.
Ayo ai maganar gaskiya ce.
Mama ki dinga a dinga haƙuri.
To.
Za mu koma.
To.
Eh.
To.
Ana tafa tafa, ku yo tafa tafa, ƙannena tattafa dangin juna.
Muna tafa tafa, ƙannena tattafa, ku yo
Sanyi ko mutuwa mai yayi da ba sa juyayin zame juna.
Yayaye masu kwazo, makaro san manzo, muna girmama manzo da rukun juna.
Ana tafa tafa, iyo tafa tafa, iyo tafa tafa dangin juna.
Akwai wanda nake so, amma kunya na so, ya wanke ni da soso dan yayana.
Bama kun baki, ke kin cika kan doki, sai ya ce ban san ki, shagab ƙanina.
Faɗa mu ne shaidu, mu shaida wa takardu, kamun gabiyar baidu, karki barna. Munira da tara, Maryam Salma tsara, Sadiqa da tara, mun so juna.
Mutucin, mutucin, walil bai sa safa, mutucin, mutucin, gaba in ba safa, mutucin, mutucin, wata ta kan shashafa, wata ta kan shashafa, ya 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 na. Mutucin, mutucin, abokin wasanni, mutucin, mutucin, kullum sai yayi nuni, mutucin, mutucin, naɗe shi a rauni, naɗe shi a rauni, kaji zance na.
Kai, yanzu ba abin da nake marmari na gana sha irin ice cream. In Allah da yanzu daga Abba ya zo zan ce ba ni 500 naira na je su ice cream sha kayana.
Na gane sirrin kawai. Ne ma kawai kike wa kiwa a cuwa cuwa.
Cuwa-cuwa kuma a ba sai ka ce wata kai?
Ni ke ne.
Ina nufin kai ɗan cuwa-cuwa.
Ya bai sai kina jin ta da ke faɗa ba.
Dalla idan kuna shashashan ku daina sani a ciki. Me kama da wannan?
Kai da ka ji kunya.
Rashin kunya take nema ta.
Dan na ji shi. Mutum da ya so ya ga mutum masa rashin kunya.
Wanda yake faruwa?
Abba nema take ta ma cuwa-cuwa na naira 500.
Naira 500. Sadiqa. Ga ma 600.
Na gode.
Abba mu wasu abba.
Kuna nufin kuma 'yan cuwa-cuwa ne? 'Yan cuwa-cuwa.
Kuma sai aski da sha ko? Kuma na aski.
Na gaya miki ba na son harkar nan ta gunki a gidan nan, ba na so.
Alhaji, abin da aka sai shi tun tana ƙarama.
To sai ka aikata abu daga baya ka gane kuskure ne, ba sai ka kaurace wa kuskuren ba.
Kenan za a daina.
Ba na son aje gunki a gidan nan. Gunki ba.
Amma tana cewa yana kama da ni.
A ɗauke shi a bar gidan nan.
Sai na ƙona shi.
Wallahi kalle shi ba.
Wallahi tallahi.
Ƙona mata abin da tun tana ƙarama aka siyo shi a
Na je gaya miki ba na so.
Mam da gulan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan da aiki. Amma na ce idan na gama karatu na sai in ci gaba da masters ɗina ko?
Masters, masters fa kika ce, Maryam?
Ai, mama, na riga na san Daddy ma zai ƙyale ni.
Zai ƙyale ki mana idan har mijinki ya yarda.
Dan Daddy ma bai yadda ba, ni ba sai in je in ga baba an baba Rabi ba, ai yana jin maganarsa.
Maryam, fito na aƙidar daga zuciyarki. Shi riba aure ka yi shi tun da ƙuruciyarka, ba sai girma ya zo maka ba. Kin ji abin da na ce?
To, bari in ɗauko piano.
Ƙuruciya kenan.
Ina jin ka.
To yaya, ni abin da nake cewa gaskiya yaya, ni ina ganin a bisa shawarata kar fa mu bari kajin nan su fito daga jogo.
To idan kana ganin haka ne, yaya za mu yi ko ta wace hanya za mu bullo wa mu sanar da su don su fahimci ƙudurin?
Yaya, ai ka bar mun maganar kawai a wajena, ni sai in fara musu. Wallahi yaya.
A'a Musa, ina gudun kar ka hau dokin nan a kaikaice. Ka bar mun magana kawai hannuna.
To yaya, amma
A'a, ni ma da nake cewa ka bar magana a hannuna, ai ba ni zan tare su da magana ba. Amina zan sa ta yi musu maganas. Ai da mai kama ake kota.
To yawwa ne. To Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Wato matsala ce. Sun za ka mana ruwa? Na raba mana da Allah. A ko ka je ka
Amma kenan.
Wanda shashanci yara har abada ba za a ce ku yawo da lokacin da ya dace ba.
A to
Daman tinti na riga na san abin da suke yin yi.
To kai aka ga sani gaya ma suka yi?
Kana wasa da social distancing.
Sociologist manya.
Ai Ba ƙarya na faɗa ban san har kuke neman ku juya mun magana ta.
Kai kaga duk wannan gurin ba su an ka babu kuma wanda ka je ma za ka muka dinga gaya mutane magana irin wannan. Wallahi ka kama kanka.
Kin gane ko Sadiqa? Ina so ki iya takunki in kuma kin ki mun haɗa miki jini da
Kai ku tafi ka nisa ka ce kai.
Kai kai kai. Me yasa biya ka? Tare su tashi tashi.
Wallahi yaro ne Sadiqa, ya kamata ki dinga haƙuri. Kuma ki san irin wasan da ake yi. Kyale shi ne na shafa sha wallahi yaron nan sai na gyara mai zana. Ma junan ku ba ku jituwa ko me ki an ce wasan sako da sako. Karatu kin je kin san exam za mu fara. Najib, Umma ta ce kunya ta kake ji da ba ka zauna a falo ba?
Balkisa, yanzu ita dai gaskiya Umma ne ba ta rabuwa da zolaya. Amma ke kin goyi bayan mu je mu zauna a falo muna hira tana wucewa tana ganin mu.
Kai, me yasa kake wani abu mutumin da ne? Sai ka ce wani wanda bai waye ba?
Me kuka da waye wannan ne wai? Rashin kunya ko bai tsara Balkisa?
Na'am Najib.
Abin da ke so ki gane shine wato kunya ado ce ga mumini. Zan so a ce kamar yadda nake da ita ke ma kina da ita. Ba ka ba dan zan so ki zama matata kuma albarkar mata.
To amma fa sai kai haƙuri da ni.
Da ni yake san ba da inuwar haƙuri sannan za mu kai ga gaci. Kun fahimta? Kai ki ake kai kina da haƙuri kamar Sadiqa ba su da kai.
Sadiqa wannan.
Ga mutum na ba.
Ana ci.
Sakataren hankali. Daga na kuma ki?
Wallahi daga wani ɗan fati nake ne. A'a Balkisa.
Na'am. Dama ku za ka shiga daga ciki kaga hira muke yi.
Amma Balkisa kina so ki rinka shiga rayuwata irin kin gane yawa ne fa haka. Wallahi tallahi.
A ka san ni ba irin mutanen ka bace su Sadiqa. Kawai shiga cikin gida.
Ka san abin da za a yi?
Sai ka faɗa.
Yanzu ka shiga daga ciki ka gane?
Okay.
In muka gama da ita sai in kira ka ka ban Jesus.
Ba na shi yasa nake son.
Shi ba ma malam.
Ce ake wa da
Wala ba da irin ta Hammadu na shi yayi yawa.
Kin san an ce
Kawai ne ya so, ni ba su ɓaɓɓalla ne, kai kin ji ai mu ne kamar da ake muku ɓalla gida za mu zama. Sai baban ku ya aure muku wata. Uwa, ai kuma gina ta mutu ta fi ƙarfin tukunya.
Ai cuta, kin ji saka ce wani abu za ta iya.
Mami ba tana ba ta mutu lokacin da kin kora ta da banko. Kuna gwaggwajoki. Ya isa haka, ya isa haka, ni har Allah Allah nake yi. Ku hutu ku bar gidan nan ku baki na yi. Ashe idan mutum ya fi ƴaƴa mata suka girma haka, ban iya sa ɗan kunna ba a gidan nan, ban iya kwalliya ba ko
Kayan ƙauye kika zama.
Mama ne na tsofaffi. Ana koya miki ado ana son ki fito a fiko. Mama, gudu ya
Mami, dan Allah ki tambayi Daddy ya ban mu mu je.
Kunga, ku tashi ku je ku zuzzuba abinci mu ci. Ku tashi. Ya amince ruwa mu tafi kawai. A gyara min wannan ɗan ƙwayan. Ku tashi, ku tashi, ku tashi mu tafi.
Hello? Director Admin and Finance ko? To ka zo na son ganin ka. Eh.
Assalamu alaikum. Aiki.
Yawa. Maganar supplying ɗin nan ya ke ciki?
To, file ɗin yana wajen auditor general.
Okay.
So,
Idan ya gama, ka ba shi kawo.
To, ina abin ina so mu yi wata magana da kai.
Personal ce ko official?
To, Ɗin kenan domin matsalar ta gida ce.
To mu ka same ni a gida mu tattauna.
To Allah tashi lafiya.
Yawwa.
Ka gane ko? Yasir, har yanzu ni ba wai auren ne ba da so ba. Amma har yanzu ni ban ga ƴa macen da aka halitta da ta kwanta min a rai ba kawai shi.
Wani muka tambaya mana, me kuka ɗau rayuwa ne? Da kun san matsayinta, wallahi da ba za ku dinga kan mata ba.
Ya yanzu kai wani lokacin sai ka ce ba ka zurfa tunaninka.
Kamar ya fa?
Wani lokacin da ake magana sai ka dinga kutso da wani abin daban.
Salamu alaikum. Eh Najib.
Ɗan wan mutum
Eh Abubakar. Eh Nasir, hira kuke yi?
Nasiba.
Ina wuni?
Wannan kawai canji.
Ai ya Abubakar. To sunanta da tsada.
Kar ba ka zaki.
A'a malam, malam, kar ka takura mata. Mata, da Allah ne su.
Sunana Nasiba.
To Allah, ko za ki iya gaya a ina kike?
Ka biya a kai ka. Zo mu tafi.
Maryam, Maryam, kan muna kai.
Ni ne kiɗewa.
Share na ji. Abin ya mun tsayuwar taɓarya ne a makogwaro.
Su ɗumaci dangin hauka.
Ya ka san da aka muku soso ma kutura ga mai gasbi.
Yanzu yanzu nan kuke cika baki ban ga yadda ya a bayan ƙasa ya gashi ya ji kuma ya ga mutane. Wannan sai siyasar.
To, ke ma kanki da kin san halin Alhaji. In dan ta Alhaji ne baya so a komai na harkar wani biki, a wani tara jama'a ai wani ne shi baya faso. Kin san kuma halin shi.
Ai ko gaskiya Hajiya ba zai yiwu ba. In ba za ki iya gaya mai ba, ni sai na neme shi in gaya masa.
Eh to, sai ki neme shi ki gaya mishi kenan. Dan ba haka ba gaskiya ni ba zan iya magana ba. Wato so kike ba Alhaji, so kike ba Alhaji ya kwana ne min wa'azi kenan.
To ai shikenan. Yanzu dai sai ki ɗauko biro da takarda. Mu yi list ɗin dukkan abubuwan da muke so mu bashi.
To shi kenan, sai dai in ɗauko takarda in je in ɗauko.
Da, ai kan gaskiya ba zai yiwu ba. Ai 'ya'yan fari, ai dole mu raka shi.
Lafiya ya karatu?
Lafiya.
Au, har yanzu kunya ce? Look, ina son ki gane wani abu. In har muna tare da ki, duk wani abu mai kamancin kunya ko mai kama da kunya ki basar da shi. Ina fatan kin gane.
Ai wanda ake so shi ake ji wa kunya. Wanda bai samu guri kuma ba, ka san ido kira a kansa.
Nasiba, kar ki mamaye zuciya fa.
Da tunani na tuntuna aikin gama ya gama.
Ki daina faɗin haka. Domin ni fahimta ta abu ne mai kamar wahala.
To ai ka san shi makaho bai da idon da ya wuce jagoransa.
To yanzu ke ce jagorar ko ni?
Nan kuma shawaran ka ce.
To yanzu abin da za a yi, ban breakfast ba na fito. Mu je cafeteria mu ci abinci don sai mu abin nan ko?
Wallahi ina da lecture. Da yanzu ma lokaci kawai nake jira ya ƙarasa.
Yanzu abin da za a bari in jira in time ɗin nake yayi sai ki tashi tafi lecture, ni sai in je in ci abinci, sannan kin gan kin fito ni ma na gama abin da nake sai mu wuce gida ko?
To shi kenan.
Ya karatu?
Lafiya lau.
Kin ga ki ban takalmi na Munira. Ki ci da ban takalmi ma fa na son wulaƙanci, kin ji ko?
To an cinye na ƙarfi ne, ki zo ki kwata in kina da.
Za ki ci a kwata takalmi a ya da ƙarfi.
Ke Manira, Salma, ku zo nan, ku zo nan gaba. Ku ba ku jin magana ne. Kullum a gidan nan sai a raba ku faɗa. Kuna ɗan uwa da ku. In ba ma nan wa zai taimaki juna a tsakaninku? To wallahi daga yau sai yau duk wacce na ji an ce ta da fitina a gidan nan, wallahi ni da ita ne. Kuma ku shiga hankalinku, wallahi. Za mu sa kafa wando ɗaya da ku. Cire mata takalmin take bata. Zo, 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 zo nan. Me ke da shi kai? Me yasa ana miki magana kina mutunci? Eh? Daga yau ki je ki kare. Kuma in ta zo kika kula ta, billahi lazi ni da ke ne a gidan. Tuni banza. Tashi ki tafi kuma ki bani guri. Wuce.
Wani wancan magana. Gaskiya kamata a ware mana Najib gidan shi daban ya je can ya zauna.
To me kenan?
Wato bafa hakan shine za su fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali kasancewarsu su biyu daga shi sai matan shi a gidansa.
To na ji ina zuwa. Wa haka ne Najib?
To ai abba ni ba da zaɓi. Sabu ku shine nawa.
To wai in yaya wannan ma shashanci. Duk ne to menene ke faruwa a nan? Mun tsanin shi ake yi ko wani takura mashi ake ko kuma?
Wato abin kula da shi shine idan an ware shi daban, to yana jin a ransa zai samu nutsuwa, ya samu shugabancin da jin cewa shi mai gida ne. Ka gane? Amma nan an bar shi ana tare, ta ma abinci a nan za a dafa a bashi. To shi kenan. Babban abin lura shine mutum ya zama mai haƙuri da irin jagorancin da Allah ya bashi. Sannan kuma da a inda kake, gaskiya da riƙon amana shine limamin rayuwarka. Dukkaninku yara ne ƙanana wanda naman ku bai wuce naman ɗan shila ba. Ba abin da kuke buƙata illa ba ku kyakkyawar shawara. Kun wuce a sa ku gaba a yi faɗa ko a yi. Allah shi gabance mu.
Amin.
Allah ya zama gata.
Amin. Amin. To watakila zan yi tunawa wannan ne watakila irin dalilin da ya sa a baya ka sa aka raba wani gida.
Yawa, kowa ya sarrafa ka a hankali a hankali. Allah ya sa mu dace.
55 ce. Saboda haka ni abin da ke gani za a fita kuɗin nan sai in baka rabi a yi aiki da su. In ya so rabi sai mu kasafta su.
Kamar yadda aka saba.
Yawwa.
To shi kenan.
To abin da za a yi, bari ma baka fayil ɗin gaba da ka tafi da shi.
To shi kenan.
Eh. Dai gashi.
Amma zan sa hannu a gaban kama.
Miliyan 55 ce. A to ai sai ka bani wannan kwafi din.
To. To kuma ya didi.
A gaskiya alhamdulillah.
To shi kenan.
Sauka lafiya.
To Sai an jima.
Sauka lafiya. Madalla. Haji Mustapha.
Tun ɗazu ka daɗe kana jira na, wallahi lokacin da aka aika ina sallah.
Na dama jira nake a zo a ba tun da na daɗe da fidda kai.
Ya kwan fitila.
To an kiyaye zuciya sai me?
Sai abin da ka zo da shi.
Ba wani abu sai alheri. To ya gida?
Lafiya lau, ya garin?
Lafiya, ya sajiya, ya makaranta?
Lafiya lau wallahi, yanzu ma muna shirye-shiryen jarabawa.
To rufe yankin baki wani labari. Surprise. Gwada ida.
Alisha ɗin kenan? Na gode.
Abun hoto ne. Ɗaya naki, ɗaya nawa. Sauran kuma sa na wani a ciki.
A'a, ba ai ka san ba wani sai kai.
No one but me ko?
Gaskiya. Ba kai ba sai rijiya.
Ni dubayya ala misalin alin salalin da gargaza. Ni dubayya ala misalin alin salalin da gargaza. Gaggauta ki rana, sassarfa ki ji kaina, mamanta da batuna, lallasa min raina, tattausa min raina, lallasa min raina da gargaza.
Ni dubayya ala misalin alin salalin da gargaza. Juyo mi wasa, kakkausa da ta'asa, mu ba mu ta'asa, kakkauna mu da nisa, kakkauna mu da nisa, kakkauna mu da nisa da gargaza.
Ni dubayya ala misalin alin salalin da gargaza. Kulle da adina, tsatsara lafazina, tattausa min raina, karki guje wa halina, karki guje wa halina, karki guje wa halina da gargaza.
Ni dubayya ala misalin alin salalin da gargaza. Kakkausa na ka kyama, manta daga dama, dudduba daga dama, inni za ka bazumma, inni za ka bazumma, inni za ka bazumma da gargaza.
Ni dubayya ala misalin alin salalin da gargaza. Ni dubayya ala misalin alin salalin da gargaza. Kakkawa kuzurina, tattarbo kabakina, sassare farcina, kwakwance guzurina, wargaje guzurina, kwakwance guzurina da gargaza.
Ni dubayya ala misalin alin salalin da gargaza. Kakkare ni da bargo, gaggashin ka ungo, da tsoro na kasargo, kakkama daga jirgo, kakkama daga jirgo, kakkama daga jirgo da gargaza.
Ni dubayya ala misalin alin salalin da gargaza.
Ni dubayya alal misalin alin salalin da gargaza. Lalle ko ta katanga, fiddo ka mini ganga, shishirya mini karga, kakkauna mu da jinga, kakkauna mu da jinga, kakkauna mu da jinga da gargaza.
Ni dubayya alal misalin alin salalin da gargaza. Ni dubayya alal misalin alin salalin da gargaza. Ni dubayya alal misalin alin salalin da gargaza.
To, alhamdulillah. Mun gode Allah da nuna mana wannan lokaci na auren ku ya Bilkisa da ya Najib. Duk da cewa a gaba da mu kuke dai muke son mu ɗan muku nasiha kan cewa zo mu zauna ku zo mu saba. Zaman aure sai an yi haƙuri, abu ne na haƙuri. Dan ita kanta rayuwar tamu gaba ɗaya tubalin ta haƙuri. Ina fatan za a ɗauki wannan nasiha ta.
Abin da ya samu Abubakar, a shekara ka san haka.
Idan ka san duniya juyi juyi kwaɗar faɗa ruwan zafi, kuma isa dika ma an yi dace.
Wato ni ban yi dace ba kenan. Abubakar, kai. Ni dai ku daina sani a cikin zancen.
To Abubakar, mu dai sai mu ce mun gode da wannan nasiha da kai mana. Kuma Allah da zaka sami masu aiki da ita.
Can ki ko ɗan mai zafin zuciya.
Kai, mun fa duk ba zauren zance ne kan ba. To muna da kajin kawai mu ci.
Wannan ma ya ce ne. Dan ka shakata.
An taɓa ki. Kai ma irin wannan a wannan lokacin.
Ko kai ne mai kaka cikin manya ne, da mana da tashi ka fita. A ko ka kar ku takura masa. Dala majanun. Dala majanun take.
Ka saurara.
Yanzu dai abin da za mu ci a yi addu'a Allah ya albarkaci wannan auren, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki ba mu zo mu ɗauki yan.
Karanta ya zaja. Allah ya kawo ya 15.
Amma za ka nemi guda biyar daga ciki ko?
Allah ya biya mana bukatun mu, Allah ya ɗora mu akan wanda.
Nan tashi suka yi ko haya aka yi?
Ai wannan kayan an kawo su kuma to sai dai idan su tuƙi ba da ya kuskure wajen fitarwa, amma an kawo wannan kayan ga su nan, ga su jiya a cikin.
Musa, ka je ka sake bincike a kayan.
To, ok, to bari in ji.
Ba inda zaki, in Allah ya sai yaya ya zo ya same ki a nan.
Ba dalilin da ya sa ku kawo gidan naku kenan.
Ana ne.
Muna nan muna lallaɓa shi ne zaki mana yawa, zaki jajja mana aji. Da za ki sai kin zauna ya dawo.
Allah ya kawo shi.
To kin gani? Kin wani da kika yi daɗi.
Wai
Alaikum salam. Amma ya dawo. Kin ga
wani da ka kaɗo mana.
Ga wuri.
Okay.
Nasiba, ya gida? Ya
Refreshment.
Bari kira muku gaisa ko?
Yanzu kuma da sai zance ke tafiya da bayani dalla dalla.
Oho masa. Amma ni kaina wannan al'amari ya bani mamaki matuƙa.
To yanzu me ya abin yi, Alhaji?
Abin yi dai, ok, an san abin da zan yi. Ko da yake akan wannan lamarin gaskiya ita ce abar gida, amma ba tunanin dangantaka ba.
To Allah ya kyauta.
Wannan matsala a cikin ta ni babu abin da yake damuna, ba abin da zan da kasa da haka ni ba wani matsala da nake ganin wai ta faru ba kawai ni ba na jin wani abu.
Ai abin da ma ke mun wani dara dara wallahi na kasa gane kan abu.
Bari gaya maka, a wannan harkokin da aka yi ba ko wallahi mun ci banza, mun ci bilis, mun ci banza, babu abin da za a yi.
To me za a yi? Ai mun zama ciwon ido, sai dai haƙuri.
Kaga Rabiu, dama shi ne zarawa ido, jira nake kawai in ga ya shi yana so zai wani abu. Billahi da zai in samu maganin sa tukuna.
To
duk abin da kuma yau ka raka ci.
To Ni ne zan
insha Allah. To shi kenan. Bari a dafa maka yau.
Ah, ni na gaji ga kullun ta taka ma.
Umba.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umbaji, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umba. Ni ne da ɗan guzuri na in ka cika ɗan koko na kai ya ka taho ka baki na ka taho gyaran ta'adina dal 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 umbaji umba.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umbaji, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umba. Hannaye na bakanta, hannun gora mai manta, hannun mowa bakanta, ba ma san mai gurbata. Dol, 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 umbaji, umba.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umbaji, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umba.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umbaji, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umba.
Kai ka ci farar shinkafa, ƴar gwamnati ɗan karkafa, ganyar kawa ba kumfa, mai sai har tsufa, dal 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 dal, umbaji, umba.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umbaji, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umba. Wahala duka mai tsafta ke kin saki min yanka sanda za zirga zirga a gida sauti na kadanga do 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 umbaji umba.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umbaji, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umba. Kai an ce ka fita haske, yaya zancen kai karke, kwando na ashar zan sauke, aka ce min dole na sake, dal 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 dal, umbaji, umba.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umbaji, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umba.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umbaji, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umba. Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umbaji, mace mai dusa, sa dusa. Umbaji, umba.
Rage yinsa a dinga ɗinki ɗugul-ɗugul hannu du a waje.
To mama, yanzu irinsa ake yayi.
Ai shi kenan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A sannu da zuwa. Salma ke. Lafiya ba gajiya. Lafiya lau. Sannu. Ya sasiya.
Suna da kalam, sun ce ma gaishe
Da amsawa.
Sama daga ina kike haka?
Wallahi mu daga wurin kitso nake.
Yan gayi.
A to gashi nan dai kin ga wannan kitso, amma ke ko ba kya son kitso. Sai ki tawo ki sati 2 sati 3 da kitso ɗaya.
Kai mama. Sama, na ga kin yi shiru.
La, ba komai. Ina ko Yasir?
Me ruwanki kuma da Yasir? Me na tambaye shi?
Ita da ɗan uwanta laifi ne dan ta tambaye shi?
Wallahi mama, ruwa baya tsami banza.
Ki lalace shi mun baki. Ku je ciki man ko?
Sai ta shi shiga ciki. A tafiya ne kuma.
A daga zuwanki. Na wani kusa sun kuyar da kai kike to ya kike jin kunya.
A sai ki koma to shi kenan. Ki gaida su Hasiyan ko? Ki ce ina gaishe
Ki da gida.
Salma.
Gani.
Sakamakon samun ka da muka da cin amana tare da danne dukiyar talakawa ya samu kore ka daga aiki.
Rabiu, kai ne ka sa hannu a takardar da aka kore ni?
Musa, ni jininka ne, amma ba zan mara maka baya ba wurin hawa tudun zalunci.
Don Allah, ka daina da jijiyar goshi. Ni na san matsayinka a wajena.
Ina horon ka ji tsoron Allah, ka dawo da jama'a haƙƙinsu.
Ni?
Ƙwarai,
Ni?
Mana, shi Allah ya kama gabanka.
Yasir, da ke Maryam. Ina so ku bambance min tsakanin ƙarfe da kwan makera. Daga yau, na umarce ku duk ahalina. Ku sani, a doron duniya yau ba da wani babban maki wanda ya wuce Rabiu Ismail.
Baba, ai dan wanka ne.
Mutumin da ya kore shi daga aiki, ai duk mutumin da ya toshe maka hanya abinci zai iya halaka ka, zai iya salwantar da rayuwarka.
Amma mama.
Kai, rufe mana baki. In kuma ka kiya zan fesa maka dafin da ba zai fita cikin ka ba.
Ya da kai shiru.
Ku ji abin da na ce? To ina so ku sani. Daga yau, babu ku, babu shi, babu kuma iyalinsa. Ina so ku riƙe wannan a zuciyarku.
Yanzu kana jin mai burgewa kai kenan? Eh? Baka burge kowa ba. Yanzu na tabbatar kai ba abokin kira a zuba wutar da ruwa bane.
Mustapha, ya kamata ka fahimci abin da nake so ka gane. Wannan abin da na yi masa shine soyayya ta hakika. Kuma har ga Allah ni na fita haƙƙinsa. Don haka ruwansa ne ya dawo da mutane dukiyarsu. Ruwansa ne ya bari sai an je ranar lahira inda ba a zuwa da guzurin dukiya. Kowa ka gani halinsa ne ya kai shi.
To baka da kyauta ba. Baka kyauta ba. Kaga tafiya ta.
Ba shakka.
Na'am. Ina kwana? Gidan ku aka kwana? Eh? Bari in gaya miki. Ba na ƙaunaki, ba na ƙaunar mai ƙaunaki, ga fatalin dangin ku gaba ki ɗaya ba na ƙaunar su. Saboda haka ki tattara inaki inaki, ki tattara ko matsanki, ki bar mana gida. Na gaya miki. Ai ba gidan ku ba ne.
Hajiya, bari ni faɗa da Najib ba abin da yake tsakanina da shi.
Eh, da ke faɗa da Najib ba. To fita za ki yi ki bar gidan nan, bari in gaya miki. Idan ke ban isa da ke ba, ki isa da shi. Na tun yana jaja jaja, har kin mai da shi baki, wallahi wannan ɗan guda ɗaya ba ku isa ku cinye shi ba. Ba isa ci shi ba.
To mu ina ruwan ma da faɗansu? Mu fa kanmu kawai muka sani.
Ai idan ka bi ta tsofaffin nan sai ka faɗa ramin da ba za ka yi fitowa ba.
To, ni ga shawara ta. Ku yi taka tsantsan da wannan lamarin.
Zan zo ofisin saboda magana a samun ne.
To shi kenan.
Ba yanzu na zo na tada kai da mutane na.
Ba da ma ka da. Wallahi ko bas ɗin na an ɗore musu gida a makarantar. Wai hallon ɗin mashin ake ba su.
Kai ban sani ba. Wannan malam mugun shi ke wayo ne shi.
A hawa da Allah.
Allah ya taɓa ɗaukar rafa a mashin.
A hawa.
Allah. Kada ki ta daren kabu kabu yake.
Allah ne kawai kenan. Don mu koma kan magana. Yes, ba to the issue. Tun muna islamiyya ake koya mana. Ba a biyayya ga wani halitta don saba mahalicci.
Student manya. Na haka zo aka zauna ake huta kuma.
Wallahi muna ɗan matsewa.
Ki tafi gida ko?
A bakin yanzu Sadiqa.
To me za mu tsaya ne kuma an gama karatu?
Gaskiya ni dai yunwa nake ji. Shi za mu tafi gida ina jin yunwa.
That's my dear. Come to the cafeteria. Idan cafeteria to Sadiqa koma. A wannan sun kusa ne.
Faɗi kanka tsaye.
Kawai za ku je? Abin da bai fata a cikin guda biyu ba.
Kisu.
Umma, na gaji da wannan zama. Baƙin ciki ya ishe ni. Zuciya ta tafasa da ni kullum baƙin ciki.
To ai wannan ba abin tashin daga hankali ba ne. Ki tashi kawai ki koma ɗakin ki. Wai tsaya tukun tambaye ki. Najib ɗin ya san cewa kin fito? Wa iyazu billahi. Bai sani ba? Maza ki tashi sawunki a likafa tun baki haɗu da fushin Ubangiji ba, ki koma ɗakin ki maza maza maza.
Allah ya sauke.
Amin.
Anya malamin nan ko zai fuskance mu?
Mu ɗan ƙara jiran shi kaɗan, ka san ba mamaki kuna tare da baki ne a ciki.
Zai wuce 'yan matan shi ne?
Banka.
Ahmad Sadiq. An zo gurin malam ne?
Wallahi talla wurin malam na zo in bashi assignment ɗina na jiya, kin san ban bayar ba.
Amma ka san malam da safe anya ko zai karɓa?
A to, amma bai karɓa ba sai mishi bayani ba, ke kin san dai halin da ake ciki ko?
To, Allah ya sauwaƙe. Ni zan shiga.
Tafiya za ki ne? Bari mu nisa. Bari mu shiga.
To wai shin ke meye naki a ciki da kika ara kika yafa? Meye naki a ciki? To tsaya in gaya miki, ko kin ki ko kin so, wannan ƴar da ƴar ku ce.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe ta zama ƴata. Saboda haka ki fita ki bani guri tun kan raina ya ɓaci, tun kan raina ya ɓaci, ki fice ki ban guri.
Ki zama faɗa wuta. Na ce ki zama faɗa wuta. Ba zuciya ba, ki zama faɗa wuta. Kuma tsaya in gaya miki, ba inda ƴan nan za ta je, zama daram.
To wallahi bari in gaya miki. Ko ciwon kai Najib yayi ko wallahi ba zan yadda ba. Na gaya miki dan ba ƙaunar mu kuke yi ba, ba kwa ƙaunar mu.
Ita ma ba abin da zai same ta, kuma ba abin da zai samu mahaifinta, kuma zama daren daren daƙaf a cikin gida tana nan kuma. Eh, kalatattun ne, muna nan ba inda za mu. Zama daren dam.
Ni kuke samun da yake burge ni?
Sai ka faɗa.
Auren yaya Najib da Anti Bilki su suke masifar burge ni.
To, Allah mu ya sa mu irin sa. Yanzu dai ka san me nake so da kai tun kafin komai ya nisa. Ya kamata ya zama na kowa, ka gane? Irin ya zama na
Ya mutan gida? Kuna lafiya? Zama da lafiya. Da alamar kun fahimci junanku. To, Allah ya sa albarka.
To yanzu kin san abin da za a yi tunda abu ya zo kin gama mun kasa
Kai ka ja mai da zuwa da rana.
Yawwa. Zo nan. Yau. Dama akwai wata magana da nake so yi da kai. Tambaya ɗaya ce nake so in maka. Wace yarinya ka yanke shawarar za ka aura?
Idan Abba, na yanke shawara ne zan auri Sadiqa.
Wace ce haka?
Sadiqa gidan Baba Rabi.
Wani Baba Rabi?
Baba Rabi da
Alhaji Rabiu? Kai, ba za ta yi ba. Ka nemi duk wata yarinya da za ka aura, amma ban da ita. Ka ji ko?
Amma dai Abba, ka san ba zan auri yarinyar da ba na so ko?
Yi shiru! Get out! Tashi ka bani guri. Ba za ka aure ta ba. Na ce ba za ka aure ta ba.
Ahmad, dama ko ina so in tambaye ka. Ina jin abin sama-sama. Wai don Allah da gaske ne kun ɗan samu matsala a danginku?
Gaskiya ne, an samu wata ƴar matsala.
To, wai me dalilin matsala?
Kinga, wannan matsala ce wanda ya shafi dangin mu kawai, ba wani da ke waje ba.
Tsayin daidai daidai farin ki tar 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 jikin ki fas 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 ta mu gas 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 dilim dilim mai sona muka shi beraye mai godiya gun Allah masanin sirraye. Muryar ki rai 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 cikar ki cika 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 bangon ki kum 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 kalle ni kir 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 dilim dilim soyayya ta zamo koraye sanya taki zamkar su zamo bushaye. Kyallin ki nar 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 ki baki gir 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 farin ki sal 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 sumar ki shak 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 dilim dilim Allah ya yi halitta gunki mu dinga soyayya har fa mu je karaye. Dilim dilim Allah ne masanin sirraye ya ba mu dama gamo da shigar buzaye.
Kai. Kai. Daga na kuke? Tambaya karki ya ce daga na kuke ka kallo na.
Dad, haba, daga irin beach ɗin nan muke.
Kai. Amma kai baka da kunya ko? Na kula cewa kai baka da kunya, baka da hankali ko? To, saurara ni, saurara tukuna, bari in gaya maka. Daga yau, daga yau ba kai babu jini na. Kana na gaya maka ko?
Jinin mu ne gaba ɗaya. Dad, na sha gaya maka irin wannan yawa fa kake Allah kuwa.
Kai, da kake da da kake ga yana zancen maza?
Ne yawa.
Kin gani ko?
Wannan wristwatch ne.
Kai, bari in gaya maka.
Rabi ma bai isa ba wallahi, kuma nan ba gidan Rabi ba ne, ka sani ko? To fita. Fita mun daga gida, ai nan ba gidan Rabi ba ne. Ko baka ji ba?
Sai mun haɗe ko?
To yanzu ki ba mutane waje. Ka sha sha sha. Ni za ku zo kuma da iska a nan gidan? An gaya miki magana amma kin gani ko? Kin gani ko?
Ga wacce ta ba da kai? Ita ta ba da kai.
Wallahi sun yi masa kula, wallahi kin na gaya miki.
Salamu alaikum. Hajiya Nabila.
Mene haka kuma ka zo kuma tsaya min kerere da kai? Ai ka ji irin tsiyar.
Ni fa ni na da kyauta.
Duk da cewa dai ana nesa da gida, ai ya kamata a ce kuna da tarbiyya mai kyau. Ga guri ka zauna. Zan ɗauko ma abinci.
A'a, ni na kusa wani.
Ba haka. Ashe ka ji saƙo na ko?
Aminu ya gaya min wallahi.
Gaskiya Salim, abin da Ahmad yake min bai kyauta ba. Maimakon kullum in ringa samun farin ciki a gare shi, sai dai ya ta kwanta min baƙin ciki. Wajen ya ga na damu da shi ne.
Ki haƙuri. Kar ki damu. Ki ɗauki komai ba komai ba. Kuma insha Allah zan je in same shi, za mu yi magana da shi. Da yardan Allah komai zai daidaita. Za mu daidaita.
Abin ya fara yin yawa, saboda haka mu akwai mu je mu kwashe abin.
Kaga, kan na sake jin wannan magana a bakinka. Ai saboda suna nan a matsayin iyayenku. Yadda ba ku isa ku sake su ba, su ma ba su isa su sake ku ba. Ka gani? Sai dai kawai su kyamace ku saboda son zuciya irin tasu. Amma kan na ƙara jin wannan magana a bakinka.
To Umma.
Haba.
Amma gaskiya abin yana neman yawa. Waje da mun shiga gidan da Maryam, har da dunkula hannu ya kawo mun noshi.
Shi Alhaji Musa.
Shi Alhaji Musa ne.
Wannan rabu da shi kawai.
Sai ka ce sa'a da sa'a fa.
Ba komai, ƙyale shi kawai. Allah ya kyauta, Allah ya shirye shi.
Amin amin.
Ni gaskiya matata ce, kuma ina son ta tsakani da Allah. Tana yi min kuma ladabi da biyayya daidai gwargwado. Saboda haka ni gaskiya ni baya ga haka 'yar uwata ce, ni ba zan iya sakin ta ba.
Eh, shi kenan.
Eh, to an gama da shi. To na fahimci wani abu. Kai ba ka da mutunci. Na fahimci kai ba ka da mutunci. Wato sun da kana da marasa mutunci, shi za ka maka ɗauke su mutunci kake yi ko? Har shi ga wannan kalmar yanzu. To bari ga maka. Ka san dai wannan gidan ba naka ba ne ko?
Na sani.
To haka kuma ba gidan Rabi'u ba ne. Kana ji na? Saboda haka gida na ba ne. Abin da nake so da kai, ka tattara ka tattara ya ka ku tafi can, ku je can Rabi'u ya ba ku inda za ku zama da. To ke ji na wato ce.
To, ka fi son matarka a kanmu. Da kanka kake wannan furci. Shi kenan. Sai ka samo mashi ka haɗa muka tsiri.
Duniya ce. Ni akwai abin da ba da tukunna. Wato shi sa kenan muna magana ka zo ka tsaya ke ya kan ka kawo kamar shi kuma kuma da ka shi kai ka zo zan taɓa ka kan gurin wallahi. Zan ma duka nan ba abin da ke wallahi.
To amma
ba sai ka kamar shuka ko?
Wannan kunya ce da shi ba kunya nan.
Hajiya, mu je kawai.
Mun har ba bacci.
Mu tafi kawai. Allah ya tsine wanda ya fasa albarka. Mu je.
Kin ji? Ki haƙuri. Duk wannan ba kai ya zama barazana a tare da mu. Mu ɗauka jarabawa ce da Allah yake mana. Wani lokaci ne zai wuce. Sai dai baba ya gobe ai shi kenan.
Yaya Abubakar.
Sadiqa, Sadiqa.
Ya gajiya.
Ba gajiya, Sadiqa. Lafiya ya sajiya.
Lafiya kalau, kwana biyu.
Wallahi ayyuka ne suka yi min yawa, shine dalilin da bai sa ku gani a gidan ba.
Allah.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Shine abin godiya.
Ni ko ina Nasiba ne? Ah, ya baka kai dai ka gaya min tana ina.
Kin ga, ni yanzu ba na son ai mun maganar Nasiba. Saboda ni a gaskiya yanzu na share ta.
Saboda me?
Saboda ni a yanzu a faɗin duniyar nan, a faɗin sararin subhanin nan, babu yarinyar da ta kwanta min a rai sai ke. Saboda haka ni yanzu kawai da ke nake so a yi al'amuran kawai.
Yaya boka, duk yanda aka yi dai ka fara shan ƙwaya. Ƙwayar ƙwaƙwalwar ka fa ta fara juya.
Me nake kama da masu shan ƙwaya?
To tsaya in gaya maka wani abu guda ɗaya, ka gane ko? Ni ba irin ƴan matan nan ba ne wanda za ku dinga juya su san ranku. Duk lokacin da namiji ya ga dama kawai zaga ya ina zan yi, wallahi tallahi ka ja can ka ja gogon ka kai gaba. Ni ba sa ka bace, na fi ƙarfin ka. Ni zan gaya maka wani abu guda ɗaya. Wallahi da ba dan kai dan uwana ba ne sai na cire takalmina na fasa maka kai ka je da tabo.
Allah sarkin zaƙin ji ɓarawon zuma.
Alhaji Musa, nake ganin me zai hana haɗa Yasir da ɗaya daga cikin yaran gidan nan?
Waɗanne ba?
Salma mana da Manira.
Eh to, wannan tsarin ya yi kyau. Ni kuma ina ganin tun da haka ne hajiya, da sun gama karatu sai a yi kawai.
Suna maina.
To, kuma sai ku haɗa ƙauna a tsakaninsu.
Wani abu mai sauƙi, ku sa mana ido kawai. Kamar mun haɗa mun gama.
Hajiya, wato na zaki da kulle-kulle ba.
To yanzu ma me yasa tun wancan lokacin ba a aika min an sanar da ni?
Me amfanin sanar da kai? Ka sani fa raunin fa ba abin da haƙarƙari ba ne. Yanzu ɗin ma na sanar da kai ne don kakkai wa dokin cusar ƙaiƙayi, baka san da ƙarangiya a ciki ba.
Dan shi kenan zumuncin ya zama kamar shukar gyaɗa a gaban kurege.
Ita fa kura ba ta canja kuka. Yadda ka ji shi yau, haka za ka ji shi gobe.
Manira, me haka? Me haka?
Wani ya san yaushe za ka zo?
Ya ka min leta ta.
Kinga, ina so ki zaman to mai shukar dusa. Saboda haka Yasir ba ƙaunar ki yake ba, kuma ya fi ƙarfin ajin kin faɗa miki sai ni.
Lalle kin yi kuskure. Ke kaza, ki bar yin fuffuka. Ni ma riga na zama ciwon ido, sai dai haƙuri. Yasir sai ni kayan ki.
Mu saba ni da ke, tunda ba ki da kunya.
Ba ki da kunya kan za ki ƙwace min saurayi na. Aikin banza an yi girman banza an girman wofi. Sai na rubuta mai wata duk bala'in ki.
Me wannan? Bilki? Bilki? Wa kuka fi jin daɗi? Wa kuka fi jin daɗi? Wa kuka fi son hutu da za ku bar mana falo baƙi ƙirin da datti? Eh? Maza ki je ki samo tsumma ki zo ki goge mana falo, kuma wallahi idan bai fita ba sai na saba miki. Saka masa.
Sun wanke ne duk na wanke su ban gansu ba, in ba haka ba da tuni na goge.
Ki je ki ɗauko rigarki. Ki je ki ɗauko rigarki ko zan ki zo ki goge.
Wallahi a Aliyu ko tun jiya nake so in je wajen ki. Lafiya? Wallahi Anti Salma ne da Munira a gidan kiwo kwanan su uku suna faɗa ko magana ba su. Kan ne? Ba kan wani ya sa wanda ma bai damu da su ba. Ko a ce musu yanzu ana faɗa akan saurayi ne. Faɗa miki ma a yanzu ma ba ta ma kwana a ɗaki sa ɗaki da ɗaki ma zai yi da su. Ko ne sa wasu matan suke haka? Ni ya ce musu ana Allah ya same shi. Allah ya zan gana. Har gida wallahi zan kai. Ba ai haka bai dace ba. Yanzu ina zaki? Wallahi Allah bace ta aike ni nan zan je karɓo mata wani abu. Ina da mota ne to
Rayuwar duniya ce mai rayuwa ta shiga kunci mana. Mami, ku tausaya rayuwa ta.
Abubakar, me yake faruwa? Gaya mun.
Maganar Sadiqa nan tabbata ni idan ba Sadiqa ni ban wata yarinya ta zan aura.
Kai haƙuri. Ka kwantar da hankalinka. Ni na san abin da zan yi a kai. Abubakar, ka kwantar da hankalinka. Zan san yadda zan yi. Tashi ka je ka kwanta. Ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka.
Ya wani irin tunani ne wannan ba za ka je ka kwanta ba? Idan sai ka samu kanka wani ciwo tukunna? Kada tana dare ba za ka je ka kwanta ba Alhaji.
Wato ni yanzu na ma rasa menene yake damu, kuma wani abun takaici, wannan aikin da nake da irin jajircewa ta da tsayawa ta kan abubuwa su tafi daidai, wai shi ya jawo ɗan uwana yake gaba da ni.
Ban taɓa ɗaukar ƙauna ga wanda ya ga ɗan uwansa yana tafiya da baya zai faɗa rijiya ba, ya je ya gaya ma wani ya ce na ga wani zai faɗa rijiya ba. Ɗan uwantaka shine ka kamo hannunsa ka nuna masa cewa rijiya ce fa bayansa. Ka wuce ka je ka kwanta.
Wallahi Anti Bilki, da ni ce a wannan matsayin da kike ciki ko, wala da tuntuna an yi abin da za a yi.
Maryam kenan. Kin san shi haƙuri wani milmilin dutse ne mai wuyar haɗiya. Amma idan ka riga ka haɗiye shi, shi ne maganin duk wani matsaloli na rayuwa.
Ke, ina mutum take? Tashi, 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 tashi. Shiga ciki maza, shiga, shiga ciki ki tattara ya naki ya naki. Mata ba wajen Rabi'u. Ke da gado ne? Ya tafi ka shiga da yau, ke da gado ne? To tafi da.
Daji, dan Allah ka yi haƙuri.
Ke? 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 Tafi mana ki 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 ta ba Rabi'u. Ni za a rashin cin bazan gobe.
Ya abin nan ɗin ne?
Aikin san da yake ba dan sa tabaran akai ba.
To ka sa tabaran mana.
An kamanta.
Zo mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Na ya je, mu je, mu je cikin gidan. Ga ku nan, ga tsaye ku nan. Kuma daga yau idan ku gaba ɗaya ku, idan ku yaran ne gaba ɗaya ku kan kaga ruwa ya a gidana. Da kan sa yin a gidana. Don wannan yarinya ta ma maka wani kuma ciya ido na cikin gidan. Ko ba ku shiga. Kai kun ga rashin tunani irin naka. Da kuma ke cuta irin taki da ku ji ku gaba ɗaya, ya kuma kamata ce ku raba auren. Ya kamata ce ku raba auren. Wannan kan ƙara ganta a cikin gidana. Kada za ka ganta a cikin gidana. To da ina da iko, da ina da iko, da a yan wannan yarinya na saki uku na mata. Saki uku haka nan wannan da ina da iko.
Babu wata shari'a da ta yadda wani ya kashe wani aurensa bari Islama. Matata ce, igiyar aurenta uku yana hannuna. Ban ga damar kashe auren ba saboda tana kaunata kamar yadda nake kaunarta, kuma iyayenta iyayena ne, saboda haka ba zan sake ta ba.